Sheikh Malam Suleiman ke tambaya, shin sharaɗi da akan yi ko a yi takarda idan mutum zai aure, ya takarda da wanda zai aure ta akan cewa ba zai mata ainihin kishiya ba, shin wannan ya halatta, malam?
Bai halatta ba.
Na'am.
Abin da Allah ya halatta mara bai kamata mutum ya mai da shi haram ba. Shi da ƙwarai shi an yi a kyautata mata. Amma umarni Allah ce fanki wa mata bala kumina nisa.
Na'am.
Ko da umarni ya hadu da zabi ya zama sunna. To amma kafa shirci cewa an yi kara mata kishi, wannan an yi ganganci, buƙata ya taso fa. Zai yi ke da ke sa ka yi wannan ke rashin lafiya ko shawara ya ɗauke mata, a ce kuma miji ya riga ya rubuta ya ɗauke amana da maza Allah ya ce al musulmun la shuruti. An kafa wannan sani magana ta kare.
Na'am.
To amma ya abin da bai ci karo da umarnin Allah da manzansa ba. Kuma yan waji tsoro Allah zance auren nan, a yi hankuri a kan cewa kar auren miji ya yi bai cuce ki ba, amma kar doki yaki abin da babu shi. Kuma mazaje su ji tsoron Allah, ya zama kina ka kara aure ne buƙata ya sa ka yi, kuma bai nuna cewa kare na aure gida ko 'ya'yanta ko ka fifita amarya kansa ba. Wannan shine zai kawo zaman lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.